Abin da ke da muni don kaucewa duhun zamani. Kamo da muryar zamani ka ji wannan rayuwa. Da rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai ta tashar don mai ƙaru. Kowanne irin batu gare ka. Shirin ka kira mu za mu ɗauka. Domin gyara ga rayuwarka. Muka kama shirin muryar zamani wannan rayuwa. Da rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai ta tashar don mai ƙaru. Wannan rayuwa. Wannan rayuwa. Da rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai ta tashar don mai ƙaruwa. Allah na saka kalikina mai ban iko zana-zana dafan dukkan lamarina na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa.
To madalla masu sauraron shirin wannan rayuwa, ko in ce wannan tasha mai albarka, da fatan za a yi mana afuwa sakamakon ɗan gyare-gyare dai da muke ta yi dai. Za a je mu dai shiru haka dai ban fara akan lokaci ba. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kasancewa a wannan zaure inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum ganin an gwada tare an tsira tare. Kuma shiri ne mai taken gyara kayanka wanda baya taɓa zama sauke maraba. Shirin wannan rayuwa shiri ne bulaliya kan hanya, aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Amma muna roƙa Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana mai albarka, Allah ka sada mu da shi, dukkanin abinki Allah ka kore mana, Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Ya Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana.
Amin.
Ya Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Ya Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira.
Amin, amin.
Matafiyanmu da ke kan hanyar tafiya, Allah ya kai su lafiya, ya dawo da su lafiya.
Amin, amin.
Maza da mata masu son aure, Allah Ubangiji ya ba su maza nagari, ya ba su mataye nagari.
Amin, amin.
To, waɗanda suke da niyyar ƙari kuma, Allah ya tabbatar da alheri idan da alheri a cikin ƙarin. Idan kuma aka san haka ne, Allah to ya bar su su zauna tare da uwar gida kenan da 'ya'yanta.
Amin.
A yi zaman da baro, duniya ta samu.
A ci duniya da tsinke.
To masu sauraro, a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Asma'un Kano da Kaduna da Jigawa da Kaduna da Bauchi da Maiduguri da Yobe da Gombe da Adamawa. Ta kamar yadda aka sani, ga shi dai ma mun ƙara zuwa tare da abokanan tiritiri.
Malam Tijjani mai kaji, mai zuma, mai baje koli, mai fala-fala.
Shi
Duk kai kaɗai, mai Almubarak.
Eh, da Laila kuma ba.
Mai Laila, mai Hajiya Laila. Mai ya sunan sa na Jamu. Duk kai kaɗai.
Na Jamu ba.
Ɗan kasuwa abin alfahari. Wani akwai kaji kuwa?
Akwai kaji suna nan.
A haba.
Wallahi suna nan a jaji. Ai miki bukin.
Eh, ai ni na guda biyu nake so saboda yanayin mara nan naga sai ne mata sai ne mata haika.
Mara nan, Ai biyar ne ma an yanka miki su ai.
Sai ne mata haikam tukunna. Za a samu daidaito da ita.
To masha Allah, Allah ya sa mu dace.
To amin, in mun dace kuma mu dafe. In mun dafe mu je har zuwa aljanna.
Amin. Amin.
Allah ka sa mu gama da duniya lafiya.
Da fatan mun tashi cikin ƙoshin lafiya.
Malama Farida, barka da sauka.
To, to barka dai. Masu sauraro, assalamu alaikum, fatan muna cikin ƙoshin lafiya.
To, kamar yadda aka sani dai, shirin Wannan Rayuwa shiri ne da yake tattaunawa akan abubuwan da suka shafi rayuwa, kuma kullum burinmu dai shine mu ga abubuwan da suke waɗanda ba su kan daidai ya zama na cewa an inganta su, waɗanda kuma suke kan daidai ɗin ya zama na cewa kuma an ƙara inganta su. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Abin da bai da kyau a kaɗe shi.
Haka ne.
Abin da yake da kyau a gyara shi, a ƙara inganta shi. Shine burin wannan shiri.
Sosai.
A mun ɗauko batu akan abin da ya shafi taimako. Shi taimakon nan, kamar yadda muka yi magana, abu biyu ne zuwa uku: da wanda yake buƙatar taimako, da wanda ake taimakawa, da waɗanda suke taimakon kansu. Ka san waɗanda suke taimakon kansu, waɗannan an ba da suke makale ba.
Eh, masu
Yau, masu ƙugiya.
Eh, yan ƙugiya.
Eh, ƙugiya.
Ba yan ƙungiya ba.
Ai ta magana ana ƙungiya, amma wani lokacin sai dai kaga an yi ƙugiya.
Su ci nasu, su ci nasu.
To, abin da zai baki mamaki shine maganar taimakekeniya da na ji abin ya taɓa mutane da yawa. Ko wata mata ma ta kira ni, ta ce min dan Allah dan Annabi idan na shigo yau in yi bayani akan, kamar ta san kuma zan yi bayanin akan taimakon dangi.
Gaskiya ne.
Za ka ga mutum attajiri a cikin danginsa, amma wallahi tallahi ba a amfanarsa. Har gara ma wai su mai addu'a shi ma ya zama irinsu, saboda irin yadda ba zai iya taimakawa ba. Ta ce akwai ɗan uwansu da yake yana da kuɗi, dan Allah mai magana akan mata da suke hana mazajensu alheri a cikin dangi. Ta ce wallahi ba abin da yake daga shi sai matarsa, sai 'ya'yansa, sai dangin matarsa.
Ai
Na sha irin wannan shiri, ba laifi ba ne don kana da kuɗi, don mace ta aure ka, ka bauta mata, ka yi wa 'ya'yanta, kai wa danginta, kai wa iyayenta, duk ba laifi ba ne, ai arziki ne.
Gaskiya ne.
Da bata ci ba, amma kar ka manta da 'yan uwanka.
Baya.
Kar ka manta da 'yan uwanka. In har za ka mora wa matarka, ya kamata ka tuna da 'yan uwanka, haka ne?
Gaskiya.
To matsalolin da suke faruwa a Tijjani shine zaka ga mutane ga ɗan uwansa a cikin danginsu, yana da arziki, yana da abin hannu, amma ba zai taɓa iya taimakonsu ba.
Na'am. Na'am.
Zaka gan su kamar ba su taɓa sanin rayuwa jin daɗi ba.
Sosai kam.
Ka gan su fitu-fitu, idan biki ake ko wani taron ake a bambance su. Wai har wani abu Ko kin san wani abu, ko irin fita da ake ɗin nan biki, wallahi sai dai a gaice su yinin biki.
Za ka ce suna da alaƙa ba. Har ankwansu daban ake.
Kuma kansu ma daban ake. Wani wace irin rayuwa
Kuma kin san wa an gayyace su a sama, kin san wani abu? Ƙarshen aikin bikin wahalar su ne.
Eh.
Ƙarshen wallahi abin takaici ma akwai da ganta.
In an gama in an gama ta ake sun sace abincin ma.
Haka ne.
Kuma abu sama'u ma wani abun ƙarshen rashin me ake cewa ƙarshen
Duk da ana samun su ma masu matsala, amma muna magana ne akan mara
ƙarshen irin ta ida ma a sama'u, kin san wani abu? In kika ga ana irin kamar wanke tukunya a tsakiyar gidan biki, to wance ce da wadda ta shigo, duk wadda za ta shigo to ta santa, za a ce ai wance ina gajiya, wance za a ce ga wance can. Amma waɗanda za ki je ki gani a jikin me ake cewa tirisita wanda za ki gansu a cikin ɗakin ko kuma ɓangaren inda aka ce irin kamar first class ake cewa ko VIP, to wa'annan to ki tabbatar in ba wasa ba dangin ita matacce ko kuma waɗanda suke da alaƙa ba wai ta jini ba, waɗanda misali ko makotaka haka ko wani a makamancin wannan, su ne za ki ga su suke ba da kwamen a gurin.
Haka ne.
Abu biyu ne a Sama'u. Na farko, ana samun matsalar daga su matan suna ba da wannan gudunmawar matuƙa na shi mai gida ya hana 'yan uwansa. Na farko kenan. Sannan na biyu kuma wani ana magana cewa ba haka aka bar su ba. Na uku kuma shi laifin ma daga mai gidan ne.
To shi yasa ya bar kansa a haka.
Eh, za ka samu macen wallahi mai kirki tana son a yi, amma wallahi ba zai yi ba.
Baya addu'a.
Sai ki rasa me dalili kuma shi a baya.
Kowane ɓangarori shi sa na ce maka abin zurfi ne da shi.
Na'am.
Wani lokacin ma zaka ga ita matar ita take yi wa 'yan uwan dangin nasa, amma shi baya yi.
Ƙwarai da gaske.
Shine mai mugun halin. Wani lokacin kuma ita ce mai mugun halin daga ita dama, amma abin da aka fi alakanta shine yanzu namiji ma in ka haife shi ka suna ta in ka haife shi ma wata ka haifa, to dama wa zaki haifa in ba wata ba?
Eh, haka ne.
Amma ya zama na wata din an nemo nagartacciya wadda ko da ma zai bauta mata din, ya zama na ke ma da kika haife shi zai iya taimaka miki, ya taimaka ƴan uwanki.
Gaskiya. Sosai kam.
Amma sai kiga ga baki ɗaya babu wannan, ba zai taimake ki ba, ba zai taimaki ƴan uwanki ba, sai dai nata. In an je gidan ma, ni akwai wani gida da aka je wai falon ma mijin ba su isa su zauna a falon mijin ba.
Ni abin
Shi ne ai magana da nake gaya miki.
Ai ko wallahi tallahi wata daga cikin mai tsuya ta ce ai billahi azimu sai na shiga. Ta ce falon yaya na ne, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya.
To kin ga wannan
Gani sai shi. Haka ta ce, na ce a a a a a a rana na ga tijara.
Eh, masu jini ɗaya.
Tijjani Tijjani na ga tijara rana.
Rufe ido kawai.
Inna lillahi ana biki wai aka tsaye da su.
Ranar nan.
Ta ce ina, ta ce kar ki tsaye da ni la. Ai na ga aure ce yaya na ne. Ta ce Ana buga ta.
Yana ne ta ce wani abin ma ni guri na yake karɓa.
Ta ce bari.
A da.
Ta ce bari.
Inda suke kwana ma keɓe musu ake.
Eh, wani ai can ƙarshen gida ake kai su, musamman ma a ce daga karkara suka zo. Shi kenan ta bakin Tijjani sai dai su yi girki, sai dai su yi kaza, biki ma a tamfar su daban.
Eh.
Zaka ji an ce kaza, akwai wadda ta ce yanzu ta ce wanne ne na bikin gobe, aka ce a ku naku ne wannan. Wallahi kirkiri haka a gaya mata Tijjani.
Ni akwai wani abu da ke damuna.
Ga naku.
Ni inda nake ganin laifin maza shine mutum kana namiji baka zama ka yi tunani, Allah shi ya fito da kai ya cire ka a cikin danginku, kuna da yawa, ya ɗaukake ka, kuma ka zo ka ce kai baka san wa'annan mutanen ba.
Kuma ba baki ji ma aka ce ai a ka'ida ma Allah ne ya baka saboda ka basu.
Sosai.
Zancen ka ce wai ka taimaka musu ko su yi maka godiya ma bai
Bai taso ba.
To.
Kuma wallahi Asma'u, akwai wani abu da yake faruwa wanda a kan kansa shi yake ba da ƙofar. Yaya misali saboda iyalinka, yan uwanka kamar da su baya, wanda misali ko kuma wani ka tashi yin ma abin da za ka yi a gaban iyalin naka za ka yi, ko kuma in ka tashi a gaban iyalin naka za ka nuna ba su da martaba.
Haka.
Na biyu kenan.
Haka.
In ka tashi yin kuma kyautar ko kuma ka tashi yin alherin, sai ka tambayi uwar gidan naka, kuma ma shi ma in ka tashi shi ma a gaban nasu za ka yi ka ce ya me kika gani, me ya kamata a ba Ko abin a'a, ai ba zai ce mata a yi ko ba za a yi ba.
A yi ne ko kar a yi?
Kawai zai iya gaya mata, zai iya cewa a yi, a yi in ba yan uwan. Amma in suka tashi Farida, kawai ya tashi, me kika gani za kamata a yi musu?
To ka
Option dama option biyu ya bata. Ita kuma dama ta riga ta sani akan kansa zai ce ni ba ban yi niyyar kaza ba. To ita kuma an bata hanya. Kin gane?
Baba mai kaji. Boluwa ɗinka ta fara tashin 'ya'yan baba gasa daga bacci. Shi sa aka kira injiniya da gudu aka ce zo ya kama ka agajin gaggawa.
In yi nesa kenan.
Ka yi nesa sauta ka fara tashin su topic daga bacci.
Topic daga bacci.
Iya da kana fara ya firgigidi ya tashi.
Shi yasa naga injiniya a guje.
Shi sai ya tuwa a guje. Sako bana da ya zo ya cika.
Ai Asma'u, wato wani abin ne kin gane, in kana jin irin wayannan abubuwan, akwai Allah Asma'u, bawan Allah da ya zo ya zo ƙofar gida, ya zo ya zauna kusa da ni, wallahi kuka ya saka.
Allah sarki.
Kuka ya saka, ya ce a rayuwarsa Asma'u gida su kutum ya ɗauka ya bawa yayan nasa. Da ya bashi, Asma'u kin san sai da aka yi shekara sama da 14 yayan nan yana gidan ƙanin nan, amma da wani akasi ya kawo juyi juyi Kanin Allah da ikonsa sai kuma sai ya ƙasa, shi kuma yayan
Ta jiyo kan yayan.
Sai Sama.
sai ya sama. Amma kin ga Asma'u ba shi da abokin gaba da ya wuce wannan kanin nasa.
Dama ana haka ai. To wai me yasa wannan abin yake faruwa ne?
Shine
Ni kullum ina tsayawa, ka gane irin tarbiyya da aka yi ta iyaye tun ta da, zaka ga irin zumunci irin wannan baya lalacewa, kuma zaka ga duk wani taimako da ya kamata a ce kai wa dan uwanka ko yayi maka, zaka ga ana yi, ba ma sai an gaya maka ba an ce dan uwanka yana cikin damuwa ko yana cikin matsala. Kowa a cikin danginsa ya san waye a cikin matsala, ya san waye zai taimakawa. Amma sai kaga wani lokacin wani ya tafi daga taimakon ya je na taimakawa, me ake cewa ya zama inuwar giginya.
Giginya,
Na nesa kan sha, ya fi so ya yi taimakon da za a faɗa ko a gani ko a dinga cewa ai ai yana yi.
Na ƙarshen gari ma Asma'u.
Amma sai ka ga cewa 'yan uwansa ko iyayensa, wallahi tallahi zaka ji ba daɗi. Akwai wani da ya kira ni, ina ga ranar Asabar ko ranar Juma'a yake kira na, sai ya ce min kin san wata, ya gaya min wani ɗan kasuwa, shahararren ɗan kasuwa a garin nan, yana harkar kaya. Duk wanda aka faɗi sunan shi wallahi Allah ya san shi saboda kuɗi. A garin nan yake, to amma ba ɗan garin nan bane ba, iyayensa suna wani state da zama. Sai yake ce min billahi azim la ilaha illallah, ya wata irin rantsuwa ma ni ban taɓa ji ba, na rantsi da kaza, ya ce wani ba zai gama da duniya lafiya ba. Sai nake ce mishi me yake faruwa, sai yake ce min wallahi ya ce ɗaurin aure suka je, ya ce sai aka ce ga gidan su babawa ne, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce wallahi tallahi biki ga uwar ba, wai irin ta, ya ce shi ya manta ma ashe wai ana irin kulle-kullen kayan nan irin tun na daɗin na, ya ce wallahi ya manta da irin wannan sai da ne, ya ce shi tun a cikin gari ma yake ganin irin wannan, irin iyaye tsofaffi da suke irin wannan kulle-kullen na sai da sai.
Irin sai da abubuwan
Wallahi matar wai kulle-kullen nan take tana na sai da sai.
Kuma shi kuma shi ɗanta shahararre.
Yace Ya ce suka shiga suka je suka gaishe ta, tana irin tatan nan, tana tata irin kokon ta ce, ya ce ba ma da irin abin tatar take ba, da rariya Da rariya ina ga ce, ya ce ina ga kunu ma za ta dan taimaka kanta ta sha.
Lokacin da ya kamata ta huta.
Ya ce wallahi tallahi abin sai ya baki mamaki Asma'u. Ya ce wani wace irin rayuwa ce? Ya ce da yan uwansa da dangin sai ce ko nan ma ba sa zuwa, ba sa zuwa kwata-kwata abinsa, sun ƙyale shi, sun bawa duniya shi. Me yasa za ka yi aka kana da abu a ce mahaifiyarka a ce bata mori dukiyarka ba, bata mori arzikinka ba, sai dai ka tafi can kai wani abu, ko baka yi yan uwanka ba yau tsakani da Allah mahaifiyarka ba za ka iya taimakon ta ba?
Wanda ta kawo ka duniya. Kai,
Wanda kuma
To yanzu mutumin da bai taimaka wa danginsa ba, bai taimaka wa ƴan uwansa ba, ina kike tunanin ya shigo birni a nan ya taimaka wa maƙotansa ko kuma wasu wanda suke kusa da shi suke da buƙatar taimako?
Gaskiya.
Bai yi wancan taimakon ba.
Billahi lazi wallantana wanda ya zama misali ga wajibi bai ba.
Kuma har kaman ɓuya suke yanzu, wani in ya samu ya fice ya fito sai ya shekara 10 ma bai leƙa ainihin tushensa ba.
To wallahi akwai matsala, sai ciwo ya kama shi matar ta gudu.
Eh.
Sai kaga ya gurguro gurgur gurgur ya to yana neman kanin baba ko kanin baba.
kuma Asma'u-
Tijjani, ashe wanda yake tare da mu ma wanda muke magana nake ce maka ya bani labarin.
Wannan bawan Allah.
Eh, bawan Allah da yake a nan gari, attajiri da ya ce ya je gidan siya tarar da abin da bai ji daɗi ba. Yawa muna tare da kai.
Wa barkan ku da aiki.
To barka dai.
Yau muna lafiya, ya sanyi?
Alhamdulillah, na ce ashe kana tare da mu, kaji muna magana akan taimakekeniya. In ban manta ba shekaran jiya ne kai bin magana cewa ka je ɗaurin aure wani gida a can wata jiha da ba sai mun kama sunanta ba, ka ce akwai wani attajiri da ke garin nan wanda ya kamata a ce mahaifiyarsa da 'yan uwansa suna cikin wadata, amma aka tarar da shi cikin wannan.
Kwarai da gaske.
Ka kira ni kake bani labari.
Kwarai da gaske. Abin ya gigita ni sosai. Abin da ke faruwa a wannan rayuwar, idan baka yi wa iyayenka ba, san suwa za ka yi wa ba.
Gaskiya ne.
Sai talaka ta duniya kuma duk abin da ka mata dalilin su ne.
Haka ne.
Mun je biki ƙwarai da gaske, kuma ta dalilin ƙasar shi a wannan garin sosai. Zai wahala ya faɗi sunansa ɗaya, mutum biyu, uku, huɗu ba su san shi ba.
Subhanallah.
Amma wallahi wallahi ranki daɗe, kika ga yadda ma ce ta rage wahala. Wallahi wallahi ma fiye sun ta ce shi da ban yadda bai da aka yi min awara ma take cewa a gidan.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Abin ya daɗe da mun ya mun ciwo, kuma abin ya taɓa mun zuciya ta fiye da tunani.
Dole dole.
To menene amfanin dukiyarsa?
Gaskiya.
Dan ba mai kuɗi ya ci ba, mai kuɗi sosai na ga na faɗa duniya ta shi, amma saboda rufin asiri yana da kyau. Kuma Allah Ubangiji ya sa wannan magana da nake yi da shi ma ya gyara.
Amin amin.
Dan wallahi bil qudrati kike ga abin wani sai tsine mai ma.
Subhanallah.
Wanda ya kare kun ka zo ka kawo ta kusa da kai. In ba ka ta kusa da kai ba, ka gyara mata mahallinta, ka ba ka ajiye mata wanda ta kula da ita.
Gaskiya ne.
Duka duniyar nan kwana nawa ce.
Gaskiya.
Sai ga billahi allazi la ilaha illa huwa sai kin mata kuka ko ya ta haife shi.
Allah.
Amma baya kula da ita, abin ya mun ciwo sai na ji zafin abu. Ubangiji Allah haka ba mu dukiyar da ba za mu kula da iyayenmu ba.
Amin.
Shi ma Allah Ubangiji ya shirye shi.
Amin.
Ya sa yana ci ya gane mai irin halin, Allah ya sa akwai mai irin halin shi ma ya gane.
Amin.
Ina muku fatan alkhairi kuma a ƙara jan hankali ƙwarai da gaske, Allah ya saka muku alkhairi.
Muna godiya.
To muna godiya sosai.
Muna godiya bawan Allah nan.
Kaji.
To Farida, Ya naga kin
Kin ji.
Ai gaba ɗaya jiki na yayi sanyi ne.
Ke dai ba ta yi raurau ɗan hawaye ka sai ta yi zara da yake
Haba, wannan ai ya kai ai hawaye.
Wallahi tallahi.
Allah ya hore maka mahaifiyarka wanda ta yi sanadin zuwanka duniya.
Na gaya maka wallahi ya kira ni.
Haba.
Gaskiya wato
To iri irin su.
Gaskiya wannan abu bai daɗi ba.
Asma'u ba tashi.
Iri irin to don Allah muna ta magana a taimako a taimakekeniya. Don Allah a Tijjani, irin waɗannan ba su taimaki iyayensu ba.
Na'am.
Ka gaya mini suwa za su taimaka?
Babu.
Babu.
To na ga alkali Salisu mai kotu mai lamba ta 1, watakila yana tare da mu.
Wannan ba wanda zai ji daɗi.
Mai girma alkali, kana tare da mu ne?
Hajiya Asma'u, barka da aiki.
Barka dai, kana tare da mu ne kai tsaye, muna tare da kai.
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah mai shari'a.
Wato ni ma kun tsuma ni.
Na'am.
Wannan maganganun da kuka ɗauko abu ne da yake ciwo a al'umma tuwo a ƙwarya.
Haka. Sosai kuwa.
Wallahi akwai tarin misalai da zan iya baki. Amma kaɗan daga ciki, a nan birnin Kano akwai wanda Allah ya masa rasuwa.
Na'am.
Wallahi mahaifinsa da aka je ana nuna masa irin kadarar da ya bari.
Inna lillahi.
Asma'u, kuka yake yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Su mutane sun ɗauka yana kuka ne akan Rabuwa da shi.
Rabuwa da shi.
Inna lillahi.
Wallahi abin da yake faɗa ya ce yanzu wani yana da wannan tarin dukiyar amma muke cikin wahala.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi Asma'u, ina ga kuɗi kawai madara da aka ba wa shi mahaifin miliyan 800.
Biliyan 1 ba kaɗan.
Miliyan 800. La ilaha. Wataƙila ina ga abinci ma baya iya ci.
Biliyan ɗaya ba
Ɗaya ba kaɗan.
Baya ba shi da abinci.
Abinci ma ka ji mutum ba shi da shi.
Amma da ɗansa ya mutu, madarar kuɗi da aka raba aka ba shi miliyan 800.
La ilaha illallah. To alƙali wannan ya ma zai ci ta cikin jin daɗi, cikin ɓacin rai da damuwa zai ci.
Wallahi ƴan uwansa ya raba wa kuɗi.
Kuma ga shekaru sun tafi.
Ƴan uto ka shekaru sun tafi bai taimake shi ba.
A'a, shi mahaifin.
Eh?
Shi mahaifin ƴan uwansa ya kira ya riƙa ba su mai 500,000, mai miliyan 1, haka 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 ya rabar da kuɗin.
To bai saba da su ba, ya tashi
Yace shi wala su yi masa amfani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ba na mantawa ko wanda asalin zuwansa Kano almajiranci ya zo. Ya zo ya gamu da ubangida a Kwari, tun yana dako yana masa aiki har ya kai ga ya zama yaron kanti. Idan 'yan garinsu suka zo Kwari, buya yake kasu gan shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Saboda ya samu arziki.
Ha.
In ya gamu da su ko a banki ko akan hanya, buya yake. Shi da kansa yake faɗa. Yace in na ɗan garinmu dan kan taimake shi ma buya nake yi.
Inna lillahi wa inna Bare kuma ya taimaki al'umma gari da ake cikin masifa.
Bare iyayensa. To baya zuwa gida kwata-kwata. Wallahi a ƙarshe ciwo ya kama shi.
Ya kwashe albarka.
Oh.
Lokacin akwai irin gidan maza, a gidan maza yake zaune.
Inna lillahi.
Ba mata.
Inna lillahi.
Tun ana taimaka masa da kunu da koko, mutanen unguwa suka fara gajiya.
Ta.
Ya zama na wari yake yi.
Ta.
Abokan zamansa sun kasa zama da shi. Aka haɗa kuɗi kuɗi aka ɗauke shi a mota aka kai shi garinsu.
Kaji.
Ki duba kara ta mutumin ƙauye.
Inna lillahi.
Amma wallahi Asma'u, da muka je cewa suka yi ga wani can gidan gona a gona, mu je mu kai shi can. Buka ce a ciki. Su ma kar a ajiye musu shi a gidansu.
Duniya ta gudu.
Sun ma yi mai karatun da suka ajiye shi a gidan gona ko ba komai a je kukan kaji.
Can gidan gona suka ce a je a kai shi. Wallahi an ce a nan gurin ya mutu.
Inna lillahi. To dan Allah alƙali.
To irin wannan wallahi akwai wanda ya zo garin nan kusan shekararsa 40 bai taɓa zuwa garin gida ba.
Inna lillahi inna ilaihi.
40.
40.
Ka ji maganar da nake
Ba kwana 40 ba.
Ya aure Ya kawai ana ta cin duniya.
Kwana 40.
Bai taɓa zuwa garin su ba. Kuma nan Dutse, ni na faɗi sunan garin ma, in ya ji ni ma ya ji ni.
Mai shari'a.
Ai da haushi.
Gaskiya.
To yanzu irin wannan iyaye sun mutu,
Kwana 14,400.
Haka lissafa kwana 14,400.
To yaya mutum zai ga da kyau a rayuwarsa?
Kuma har ya ji daɗin rayuwar shi a haka.
Wato irin waɗannan abubuwan gaskiya suna da yawa, kuma alhamdulillahi irin wannan shirin yana zama kamar yadda ke faɗa bulaliya ce.
Gaskiya ne.
Duk wanda yake sauraro ya san halinsa ne ya kamata ya gyara.
Insha Allah.
Insha Allah ya gyara.
Wallahi mu idan muka wayi gari yamma ta gari ya waye ba mu je mun ga iyayenmu ba, zazzaɓi ma muke ji a jikinmu.
Tunda an saba a je a yi albarkan nan.
An saba, An saba. Mahaifiyarka ta ce Allah ya kiyaye, wallahi sai Allah ya kiyaye ka.
Gaskiya.
Ai, Allah ya buɗa.
Amma mutum ya shekara da shekaru bai je gidansu ba, bai mahaifi kamar da kuke ba da misali wancan mahaifiyarsa a wulakanci.
Wallahi tallahi.
Kuma yana nan Kano yana fantamawa.
Ai na gaya maka fantamawa ta ƙarshen ƙarshe ma.
Wallahi.
Ai ba daidai ba ne.
Amma ka gan shi ma ba za ka ce shi
Wallahi tallahi. Amma tana can tana tata kunu da awara.
Yasa ake haɗa su. Shi yasa ake ga Allah yana haɗa su da tsinannun mata.
Ai ake kin ga mata auren ma take.
Akwai aiki mai wahala irin
In baka kyautata iyalinka ba sai Allah ya haɗa ka da fitinanniyar mace.
Haka ne.
Ka ringa jin tsoronta.
Wallahi.
Wallahi Asma'u, in ce ga mutum ya rasa gaba ya rasa baya a gari, wallahi ya binciki irin wannan halayyar.
Ta rashin jin kai ba?
Rashin jin kai, ka wulaƙanta yan uwanka, abun takaici yanzu ga mutum akan 10,000 ya mutu.
Iyaye ma musamman.
A asibiti.
Wallahi Allah. Wallahi tallahi.
Amma sai ya mutu sai kiga ana ɗauko kula kula ta abinci.
Ana ta kawo abinci, ana kawo wannan.
An zo an yi katuwar rumfa.
To alƙali, gashi muna magana, mata ta zo nan ta yi wannan ɗin kaji, irin kiwon kaji ɗin nan, irin asara ta faɗa mata ɗin nan, kajin suka mutu, ana binta kuɗi wajen 70,000.
Eh, na'am. Eh, na'am.
Yayanta wanda take faɗi ya riƙe majalisa so uku.
Eh,
Gidan ma ba a barin ta ta shiga ƙofar gida, sun fi shekara nawa rabon da su shiga wannan gida, suna cikin kunci da masifar rayuwa.
subhanallah.
Abun bakin ciki, a haka aka yi mata karo karo ba mai 5,000, mai 3,000, mai dubu kaza, aka sallama mutane yan bashi, a ce sai ka zo rediyo kana neman Allah annabi Allah annabi an cigita maka tukunna.
Mm.
Kana da yan uwa, tunda duk wanda ka sani dole zaka kasance akwai wani ginshiki a danginsu.
Wannan ba daidai ba ne. Mm.
To su koshi mana.
Wallahi a zama akwai mutumin da shi kaɗai zai iya ci da garinsu.
Duk ana da su, amma abin ya gagara.
Shi kaɗai.
Ba zuciya ne.
Kuma mutane abin da suka kasa ganewa, idan Allah ya baka arziki ba fa kai kaɗai ya baka ba.
To.
Akwai wanda sun raɓe ka, wasu suna nasaba da kai. Yanzu a garin nan bari baki misali.
Mm.
Akwai wani mutum Allah ya masa rasuwa, Tanko Kyaure.
Mm. Mm.
Ya riƙe ƴaƴan uwa sun fi 500.
Mm. Allah sarki.
Dukkan da sunansa suke biyarin.
Allah sarki.
Da su da iyayensu da jikoki da kowa, kuma iyaye da dangi ba wanda bai kai maka ba.
To ka gani? Allah sarki.
Har yanzu kuma da sunansa suke biyarin. Za ki ringa ji akwai lauya abokinmu.
Mm. Mm.
In yana baki labari za ki mamaki.
To kaga an yi an yi kyakkyawan ƙarshe gaskiya, dan na ga Malam Naziru ya sai ma yana neman mu.
To a gurguje kan cinye muku lokaci. Eh, akwai wani yaro da ya yi wani abu da ya burge ni.
Mm. Mm.
Kanin babansa ne mai kuɗi ne, an kai uban asibiti, wallahi 8,000 ake nema a uban magani. Suka buga mar waya sai ya ce shi na Abuja baya gari. Yanzu zamanin nan ko a ina kake za ka iya tura 8,000.
Sosai.
A ƙarshe dai bai tura da kuɗin nan ba har Allah ya mutumin nan rasuwa.
Mm.
Subhanallah.
Washe gari da ya zo ya sha babbar riga ya ɗauko 50,000 da buhun shinkafa ya kawo. Yaron nan ya ce ba za su karɓa ba.
Eh, gaskiya.
Gaskiya to dubu takwas ba a samu jiya ba sai 50,000.
Kaga duk da kwana dai ya ƙare amma ba ta da amfani.
Eh, to Allah ya kyauta.
To Allah ya sa mu dace, muna godiya sosai Salis.
Tashi lafiya. Amin. To madalla.
Alƙali Salisu mai kotu da lamba ta ɗaya ta biyu, kotu mai lamba ta biyu a kotun masoya ba.
Eh, mai kotu ta biyu ko ta biyu ce? Masoya, eh, sosai kam.
E, ga Malam Nazir da Tiyasedi shi ma ya shigo, ka san ba za a bar shi a baba malam.
Ma eh, ƙyauren gwale.
Shugabar jami'a mai girma tare da mataimakanta da sauran al'umma da suke tare da wannan karatu mai ƙarfi wanda yake ratsa zukata, wanda kuma ta hanyarsa idan aka ba aka gyara sai mutum ya karɓi satifiket ɗin na shiga gidan aljanna alin alin.
Na'am. Na'am. Haka. Allah ya datar da mu malam.
Alhamdulillah, kamar yadda mai shari'a ya faɗa, lallai wannan magana ce mai tsumawa kuma mai tada hankali.
Mm.
Babban abin sha'awa a ciki na bugo ne don ne irin yadda ku ma'aikatan jarida kuke yi, wato balance.
Balansin haka ne.
Kun taɓo dukkanin mutane waɗanda suke watsi da iyayensu.
Mm.
Babban abin da yake jawo hanya mutum ya watsi da iyayensa shine rashin karatun addini, wanda ta hanyarsa ne mutum zai san darajar iyaye, ya san kuma me Allah ya faɗa game da yadda mutum zai kyautata wa iyayensa.
Na'am. Gaskiya ne.
Allah Tabaraka wa ta'ala da zai umarci wani ya yi sujjada ga wani ba Allah ba, to lallai da Allah ya umarci ƴaƴaye su yi wa iyayensu sujjada,
Na'am.
Mm.
ma'ana don nuna irin girmamawa iyaye.
Haka.
Akwai aya a cikin suratul Isra inda Allah yake faɗa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana.
Mm.
To alhamdulillah, idan muka kalli wannan za mu ga wayancan da ba sa kyautatawa ga halin da suka samu kansu, ga kuma irin musibar da suke tunkara wanda suna cikin fushin Ubangiji.
Mm. Na'am.
Kuma dukiyarsu ba ta amfane su ba, ta zama hujja a kansu ba a gare su ba. To muna da misali kuma guda ɗaya. Alhamdulillah, mai shari'a Allah ya saka masa da alkhairi, daga cikin mutanen da na sani masu biyayya ga iyayensu, kuma ga halin da ya samu kansa.
Haka. Haka.
To akwai wani bawan Allah kusa da mu wanda ake kira Alhaji Ibrahim Linda.
Mm. Linda.
Na kira sunansa ne saboda al'umma su ji su masa addu'a, irin kula da iyaye da kyautatawa, ba ma iyaye ba, makwabta.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Idan Allah ya kawo azumi ko kuma haka kawai Allah ya buɗa masa wata faraga, Yana zuwa dukkanin makwabta ga baki ɗaya, sake kirge gida 500.
Mm.
Wanda wannan gidan ba a rasa kai musu kuɗi aƙalla 10,000, 20,000, 50,000 a cikin irin arzikin da Allah ya ba.
Gaskiya ne. Sosai kuwa.
Ina so in sanar da masu sauraren wannan makaranta su sani wannan bawan Allah, Allah yana daɗa yaukaka dukiyarsa, kuma Allah yana sa masa ƙwarin gwiwa, kuma duk abin da ya tinkara da shi da iyalansa Allah yana biya musu.
Are.
Sakamakon wannan kyautata wa iyaye da kuma makwabta, suna kira ga masu arziki wanda Allah ya yi musu buɗi su sani cewa Allah ba ya ba su su kaɗai ba ne, tunda Allah ya faɗa mana Alƙur'ani, shi sa Allah ya tabbatar da zakka kai la ya kuna dulatan bainal agniya minkum.
Sosai.
Ba in kun samu ku dinga yin amfani a tsakaninku ko ku masu kuɗin, dan za ki ga ko aure ma in ya zo sai ki ji ɗan wani babba, ba za ki ji ya je ya aure ta gidan Malam Kabiru mai sai da kayan miya ko mun tarbiyyarta, amma sai ki ya tafi ya je ya auro yar gidan Alhaji babba ko a nan Abuja ko a nan Kano, tuwo na mai na, wanda wannan kuskure ne.
Tuwo na mai na ma?
Kullum ba mu hana ai hakan ba, amma dai a dinga kallon mutanen da suke da buƙatar taimako kuma a taimake su. Da wannan nake godiya da wannan maudu'i da aka ɗauko da kuma godiya ga masu sauraron wannan makaranta.
Haka ne. Na'am.
Ku da kuke gudanar da makarantar na ƙara muku ƙwarin gwiwa, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Mu kuma da muke binta, Allah ya sa mu dinga faɗaka da dukkanin abubuwan da ake gaya mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To. Muna godiya malam da wannan bayani da aka wato shi batun nan da aka ɗauko na batun abin da ya shafi taimakekeniya, kuma mun ji daɗi mutane guda biyun nan masu girma, masu mutunci da daraja suka kira wannan shiri mai albarka.
Malam, Da babban gudunmawa ba. Na'am. Wancan bawan Allah shi ma da yake
Kuma da wancan bawan Allah da ya yi bayani. To a hakan dai barista Lawan Lawan ya ce shi ma ba za a bar shi a baya ba, kasan shi ma yana tare da mu tunda harka ce ta gudunmawa. Bari mu ji abin da zai ce. Barista, muna tare da kai.
Ajiya Sama'u, barka da wannan lokaci.
Barka dai, barista.
Barka dai, ana na ana wuta, an gama sarƙaƙiya kenan.
Yau guji lokaci yau.
Gaskiya ne, an shiga wannan rayuwa kuma.
An shiga wannan rayuwa.
Kuma shiga wannan rayuwa.
Gaskiya ne.
Jari, barka da wannan lokaci.
To muna godiya mai shari'a. Barista.
Ni ɓangaren da zan kalla a wannan matsala shine abu ne sananne, iyaye suna wofantar da 'ya'yayensu, ba sa ɗaukar nauyin 'ya'yayensu.
Na'am.
Wannan dalili, Ajiya Sama'u, ina gaya miki, ya jawo da yawa daga cikin iyayen nan ba za su samu rahamar 'ya'yayen nan. Saboda me? Nauyi ne Allah ya dora maka baka sauke shi ba, kai ma ba zai bari a sauke maka ba. Ai umarni ne, in ka haifi mutum yana da hakoki a kanka da za ka sauke kafin ya kai kacin da zai sauke, zai baka naka hakoki. Amma in muka kalli yadda iyaye yanzu suka mai da 'ya'yaye, yara 'yan ƙanana, kowa ya san abin tausayi ne, suna bara, suna sai da ruwa akan titi, yaran da bai kamata ya ce yana bayan uwarsa, amma ka yakice shi, ka tura shi wani gari, kai kana can kana ci gaba da haihuwa. Wannan dan ba zai zo Allah ya rufa masa asiri ba, wai ya ci kanka ji tausayin ka, saboda kai ma baka ji tausayin sa ba.
To.
Kuma wannan a kirawo malam ya za ƙara bayani, ka'ida Allah ce, duk wanda bai ji kan na ƙasan mu ba, na sama ba zai ji kansa ba, shine Allah. Saboda haka lalle lalle mu iyaye maɗauki kuma da ƴan uwa, bai kamata a ce a ƴan uwa ana ganin wani yana cikin masifa kowa ya kau da kansa. Ko kobo kobo ba mu da ɗabi'ar mu tara kobo kobo mu taimaki ƴan uwanmu akan wata matsala, yadda in wani ya shiga shi ma za a kuma taruwa a taimake shi kamar yadda ƙabilun suke yi.
Gidauniya da sauran ƙabilu suke ba gidauniya.
Yawwa, a cocinansu, a garuruwansu, za ki ga duk wata, duk
Mai taro mai kwabo.
Gidauniya.
sati, mace yan cocin da ta ta ba da naira 10, naira 20.
Matan zamantakewa. Duk gashi Wallahi ba za ka shiga masifa ba.
Menene?
Ana gani ka fara shiga, aje a tattaro wannan kuɗaɗe da ake tarawa a taimake ka a yi rubdugu, saboda su abun kunya ne a ce ka shiga a irin addinin su da yanayin al'adar su a ce ka shiga tashin hankali ba su iya taimakon ka ba.
Sosai kam, na gaya miki akwai ƙabilun da kwata-kwata.
Allah ya muke albarka sun ba wannan al'adar musulmi ce ba ta mu Hausawa.
Ta mu ce.
Amma mun ajiye ta.
Wato muka ayar suka ɗauka.
Sai an koma wai kowa ya ta kansa.
Su ai ba sa wasa.
To ai ka nan da aka ce kowa da kansa, ka duba mutane da yawa, sai mutum ya kwana da yunwa ya sha wahala. Babban takaicin da yake bani, sai ka ga mutum wai ya zo akan an haifi jariri, madara ta naira 3,000 ko 4,000 ba za ba a cikin dangin su ba da zai iya siya jariran
Sai dai a to gidan rediyo.
Eh?
nan. Ko ka ga mutum ya zo akan naira dubu, akwai wanda ta zo ta yi zuwa ya fi sono akan cikon kuɗin haya. Kuma akwai ya kanin babata yana da gidaje gashi nan Tijjani sai da ya je da ta ce ma ita ƴar uwar su wane ce Tijjani mun daɗe kan yana muka je muka bibiye shi, muka je muka na kira shi na ce dan Allah je a nemo mana shi duk inda yake zo da Allah.
Gidaje sun fi a ƙirga. Eh. Wace eh. Sai da muka sai da Asma'u kika tura ni. Mm.
Ya zo na ce habawa ne ya haka,
Hajja mama. Haka yake hajja mama.
ya haka, ka je ka ba da gidan haya mutane suna zaune kana ta karɓar kuɗi, ga ƴan uwarka akan ɗan ƙalilan
Yanzu dan Allah ya wannan matar
Tana ta yawo.
abin da bai takara karya ba, tana ta yawon haya, tana ta wahala, ta yi je wancan gidan rediyo ta ba da tallafi, ta je can an ce ba a yin na gidan haya sai na magani, sai na asibiti, sai na
A kore ta nan a kore ta nan.
Dai an yi ta yi
makaranta, sai
Eh.
tere kanta.
yawo. Na ce ya haka,
Yana gida ya fi guda 50 a garin nan.
wannan ci irin wace irin
yanzu
Ba za ka iya ɗaukan ƙwaya ɗaya ka
wani irin abu ne, ka
hajja mama,
bata ba.
je ka gina
yanzu wannan matar
Mm.
ka yi plaza.
ko ita ko ɗanta, idan Allah ya sa wani ya tsallake ya samu abu, dan Allah wa zai taimaka shi in ba Allah ne tsare shi ba?
Sunan sunan matarsa ma ya saka. Eh.
Tsakani da Allah fa.
Ba zai iya yi ba, shi ma zai kai shi ma ba a taimaki uwarsa ba.
To ka gani, ka rinka jin ciwo a cikin ranka, kana jin ciwo ga ƴan uwan ga taimakekeniya.
Bai taimaki mahaifiyarsa ba, bai tafi ‘yan uwansa ba, bai tafi ‘ya'yansa ba.
To
Akwai matar da ta zo a wannan, ita ma ɗan uwanta mai kuɗi ne, akan kawai lokacin da za a yi auren shi wai baya son a aure shi.
Mm.
To da kaddara ta sa ya rasu, kuma suna cikin wani yanayi. Wallahi abin da zai baka takaici barista, shi ya sai gidansu da aka daga aka sai da shi ya sai gidanta,
Mm.
subhanallah,
ta ce har abada, ta ce ko za ta mutu a titi ba za ta je wallahi taimaka mata ba.
Kuma ya sallame su. Mm.
gaskiya tunda sai dai sai kayan su su sai su yi da
Kadarar su shi ya
Eh.
kuɗin su, shi ba zai taimake su da kuɗin sa ba.
rinka siya kadarar. Wace irin rayuwa muka ɗauka?
Kuma ga shi yaransu makaranta ma denawa suka yi.
Yanzu Allah ya ƙwace damar tasa ya ba su,
A'a.
Wato wani abin ne in ka ji sai dai ka fashe da kuka.
kuma sai a zage su a ce sun ki taimakon sa.
Kuma yanzu ne fa abubuwan suka daɗa lalacewa.
To, Allah dai ya samu dace barista muna.
Muna godiya barista.
Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin.
Amin, muna godiya barista.
Gode barista.
Mm.
Wallahi matan na nan to take ce min, na ce mata ki yi haƙuri ba a yin haka.
Mm.
A neme shi a tuntuɓe shi mai magana, ta ce a'a, idan kina da hanyar da za a taimaka min a taimaka min. Idan ba ki da hanyar da za a taimaka min mu haƙura mu bar wa Allah.
Kawai. Kawai shi kenan.
Gidan tafa.
Akwai matsala.
Mijin ya rasu saboda wai an yi aure shi yana da wannan kuncin a rayuwarsa, bai so aka yi auren ba.
Eh, kar eh, aka auren ba.
Shi ina ruwanka? Kuma suka haifi 'ya'yansu wajen shida da matan nan.
Eh.
Allah ya masa rasuwa, kuma mijin mai kuɗi ne da Abuja yake zuwa ma ya dawo.
Shi ne eh, ai na ji daɗin wannan nan.
Gidansa aka ɗaga miliyoyin kuɗi, shi ya zo ya saida. Ya biyo ya biyo ya sa aka yi cinikin gidan, ya biyo ta wayowa ƙarshe
Yanda dai ba za a gane shi ba ne.
Kuma eh, kuma a wulakanci aka sai gidan.
sai ji aka yi shi ya sai gidan.
Kuma abin da zai baki haushi da ƙarshe na siya da Asma'u ta mata ce ta yi haƙuri wa ƴannan ƴaƴan in Allah da su za su tallafi rayuwarta.
Ha.
To irin wannan abubuwan ana lissafawa Farida ba za ma su kirgu ba. Bayan wannan kuma akwai mutumin da a garin nan tunda yanayi dai na lokaci shi kuma da ya tashi Asma'u kanin mahaifin nasa fa shi ya masa komai da komai daga ƙarshe kin san yunwa ce ta kashe mutumin nan?
Ta. Ga iya za ki gani
Shi ƙanin mahaifinsa?
Ƙwarai da gaske.
abubuwa fari da na bakin ciki na takaici ba za ki gansu da yawa ba.
Amma
To za
To karke kin san wani abun mamaki, taimakon nan fa ba wai babba babba ne. Akwai wanda na sani bata da uwa bata da uba, sai wan mahaifinta mijinta Allah ya kawo kaddara ya rabu da ita, sai ta koma gidan wannan wan mahaifinta, yana da hali da rufin asiri, amma daidai da toothpaste, abun wanke baki, da sabulun wanka da abun karyawa ita take nema wa kanta.
To ai
ai abin ne
Ai taimakon
abubuwan
ai eh
ba wai ko babban daga gida ne, daga kaɗan kaɗan ake farawa.
eh ai a nake gaya miki shi wannan da ya tashi ma zuwa unguwar mutane guduwa ma suka ringa yi saboda kwamboi ɗin da aka shigo da shi ba za fa ki rantse sai ki
ai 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 abubuwan
Cewa
rantse eh mana sai ki rantse wani babba ai abun akwai tashin hankali.
ne, wallahi abubuwan ne in kina jin matsaloli irin na rashin taimako, abin zai baki takaici, zai baki bakin ciki, ki kamar zaki dora hannunki ki kuka. Ga su nan da yawa zaki ta ganin.
Eh su kuma matan kuma abin da zai miki ciwo Asma'u su kuma sun je sun gina iyayensu suna tare da shi suna ta ɗiban dukiyar nasa da komai komai eh suna taimaka ƴan uwansu da iyayensu shi kuma ƴan uwan nasa da yake solo biyo ne ake cewa kanin ƴan mata ake cewa shi a haka yake Asma'u ba zai duk abin da za a ce to shikenan madam ko kuma an gama ko kuma na abu
Eh, suna taimaka iyayensu kuma Allah yana taimaka musu to tunda su ba komai in ma sihiri in ma sihiri
sai abin da aka ce.
sai abin da aka yi
kika a ce ta cewa ai sihiri aka yi masa, ai ta raba su da danginsa, ba wani sihiri, shi ma da
eh babu wani sihiri.
Ka saki
halinsa, shi
Eh
jiki ne kawai ka
ma da hali.
eh sihirin kansa ne.
mai da kanka wani iri.
In ka yi addu'o'i mai wani sihiri ka gaya wa Allah, Allah sai ya taimake ka ya dora ka a kanta.
Eh ha gani
Ba a ce kar ka taimaki yan uwanta da ita ba, matar ka ce ka taimaka mata, ka taimaka wa danginta, ba laifi ba ne, amma ka kalli naka kai ma, ka duba naka, ka duba iyayenka, ka duba danginka, ka duba makotanka.
eh
Idan suna da buƙatar taimako ka taimake su.
Lokacin abu a yi shi.
Haka ne, kuma a sama akwai wanda ta zo ɗin nan, ita kuma ƙofar gida fa, ƙofar gidan fa ta hana ta shiga gidan da daddare, ta ce ba ta shiga mata gida ba, yana cikin gidan kuma.
Kuma yana nan.
Yana gidan, a ƙofar gidan sai makota ne suka samu mata wani guri ta kwana a gurin.
Allah dai ya sa mu
To irin wani abin sai ki ga kai, sai dai Allah ya mana magani.
Allah ya rufa mana asiri, ya sa mu ci gaba da taimakon junanmu. Abinda muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure daga tuntuban harshe Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Ya Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiya na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba. Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Ya Allah ka kawo mana ɗauki, ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Ya Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Matafiya da ke kan hanyar tafiya Allah kai su lafiya, ya dawo mana da su lafiya. Masu juna biyu Allah ya sauke su lafiya. Masu neman aure maza da mata Allah ya ba su mataye na gari, ya ba su mazaje na gari. Masu neman ƙari idan da alheri Allah ya tabbatar da shi, in kuma akasin haka ne Allah ya musanya musu da mafi alkhairi. To a madadin kowa da kowa, musamman Tijjani Abubakar Alfindiki da ma Farida Bello Ahmad da muka kasance a cikin wannan shiri na wannan rayuwa, muke ci gaba da kasancewa da ku a wannan tasha mai albarka, da fatan za a kasance da mu da misalin ƙarfe 12 na rana muna nan tafe a labaran da.
Da rediyo ake shirin wannan rayuwa duhun zamani. Kamo da muryar zamani ka ji wannan rayuwa. Da rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai ta tashar don mai ƙaru. Kowanne irin batu gare ka. Shirin ka kira mu za mu ɗauka. Domin gyara ga rayuwarka. Muka kama shirin muryar zamani.